Takari kashi na 3 da 3, wato kashi na 33 kenan har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hafsi ce ke ban mamaki idan na tuno da yadda take nuna min tsana da kyara ƙarara. Mariya ce kan ce min na fita daga batunta, ba laifinta ba ne, ra'ayin mutanen gidansu take bi shi yasa, dan ta san halin su sarai da iya ƙullawa mutum sharri. Wannan takaitacce kenan kuma farko kenan daga cikin labarinmu mai taken Takari kashi na 33. Zainab Idris Makawa ta rubuto. Ina kwance cikin rumfan karen da ke ƙofar ɗakin innanmu muna shan iska saboda zafin rana da ya yi ɗaki. Ɗaki bai zaunuwa a lokacin, don haka a nan muke ɗan zama mu sha iska. Abdul ƙanina ne ya shigo da ledar shi a hannu, dawowar shi kenan daga makarantar bokon da suke zuwa da Mariya. Ledar da ke hannun shi ya miƙo min daidai lokacin da nake masa sannu da zuwa. Na karɓi ledar da mutunci da girmamawa, girmama alheri. Ya ce mini, kawai dai in kwai da waina ne na siyo miki, yanzu na gan shi a hanya ana soyawa, shine dama jiya na yi alkawari zan siyo ma waggaɗiya wani abu da kuɗin da na tara. Tausayin yaron ya kama ni har raina saboda ni da Aisha ya tauye kanshi a yau bai kashe yar ₦20 ɗin da ake basu ba. Ganin da na yi ina tunanin abin da yake ciki ne, ban buɗe ledar ba. Hakan yasa ya matso kusa da ni ya ce, ko ba za ki ci ba ne? Na ga baki buɗe ba. Dan murmushi ne na buɗe ledar da sauri, kamshin auren ya bugi hancina da sauri. Cikin yanayi na kwaɗayi irin na masu ciki na ɗauki guda na kai bakina, na miƙa wa Aisha biyu, sauran ɗin biyu saura ƙwara uku na bashi guda, na miƙa wa inna guda biyun da suka rage. Inna ne ta ce, ai ko yau kan dai yau ka ji kunya, kai da ka je ka siyo kuma har da kai za a ci, ka ji kunya. Dukanmu muka sa dariya lokaci guda. Muna cikin dariya Mariya ta shigo a gajiye saboda ɗan karen tafiyan da suke sha kafin su dawo gida daga makaranta, domin yana da nisa da gari. Tashi ne na ƙara yi mana shimfiɗan taburma, na ɗauko musu abinci na ajiye musu. Daidai lokacin da Mariya ta fito daga ɗaki ta ce, kai Anti Fadima, me kai ki da wahalar da kanki? Da kin bar shi kawai. Ganin da na yi Aisha ta cinye kwai da kwai har tana lasar hannu ne yasa ta bani tausayi sosai. Na san yarinyar a tauye take, ba wai ta saba da wannan rayuwar ba. A lokacin ne na tuno da canjin kuɗin Najeriya da Salima ta bani da zamu je, wadda ta ce na rinka na riƙe zai mini amfani saboda yanayi idan na isa. Na tashi na shige ɗaki na jawo jakata, na tuno da ita can ƙarƙashin gadon ƙarfen inna. Gurin kuɗin ne na je, idona ya kai kan wannan kuɗin na ɗauko su. Daidai lokacin da idona ya kai kan wayata da take yashe tun lokacin da na zo Najeriya, sai kuma lambar su Safiya da na gani a cikin yar fefa da na rubuta tare da na Hajiya Umma. Jakar na ɗauko baki ɗaya na zo da ita da kuɗin ɗin na fito waje. Kuɗin da ke cikin jakar za su iya kai kimanin 200,000 a kuɗin Najeriya. ‘Yan dubu dubu ne cif cif cif. Bayan na zauna ne na zaro su guda ɗaya na bashi sanin da na yi kan kuɗin ɗin. Na miƙa wa Abdul na ce, ka je ka siyo Aisha ta ƙara ci. Ido suka fito waje dukansu da mamaki suka haɗa baki. 1,000 za a tai zuwa sayan ƙwai da ƙwai, ƙwai da ƙwai da shiya. Mariya ta ce, haba wagga ƙwai da ƙwai daɗi. Ga lalanai ina kallon su da kuɗin ɗin a hannuna. Mariya ta ce, bari yanzu in tashi in je in soya miki, ina so na kikai. To shi kenan, bari a je a yi. Abdul, amshi kuɗin nan ka tai ka siyo wake da mai. Tunda na zauna bayan fitar Abdul, hankali na sai ya koma ga wata tunani na waya na can, gashi caji ya ƙare tunda na zo ban kunna ta ba. Mariya ce ta karɓa ta duba ta ce, wai wai wai, wagga waya ai ta manya ta, bara in kai miki ita nan gurin Isa ya sa miki a caji, don walle ba mu da gurin caji a gidan ga. Murmushi na yi a raina domin kuwa ba nan ba a wurinsa, in ba wurinsa ba babu wurin caji. Na so in ɗan bata kuɗi a fara gyara mana gidanmu, amma da na ji irin maganar da suke yi da kuma maganar da ke bin gari cewa yawon karuwanci na je yi a Saudiya, hakan ne ya hana ni yin komai tun da na zo. Ga kuɗin da na zo da su a jakata, ina jin tsoro na ba wa inna dan kar ta ce da gaskiyar mutane. Za ta yi mamaki idan ina na samu waɗannan maƙudan kuɗaɗe haka, duk da dai na san cewa tana da gaskiya za ta yi.
Tana da gaskiya, sannan kuma na san cewa gaskiya za ta yi halinta. Kafin wani lokaci Mariya ta soma yi mana kwai da kwai. Muna zaune kuwa sai da muka yi mai cin gaskiya ni da Aisha, inda na lura inna ko ƙwara ɗaya bata ci ba. Raina ya so su ba kaɗan kaɗan ba, don hakan kawai na saba ga kuɗin da na bayar a je a sayo kayan suya ma. Amma dai daga baya sai na ga tana da gaskiya, tunda dai bata san komai a game da ni ba. Ina jin lokacin da Mariya ke wa innarmu magana na rashin cin wara da bata yi ba da aka bata, inna ta ce wa Mariya kawai dai ba za ta ci ba ne, ba wai ta ƙi ba ne. Mariya duk da ƙaramar yarinya ce, amma ta san ya kamata. Allah ya sa mata tausayi a ranta, tana da son ƴan uwa sosai. Shi kuwa Abdul koyaushe yana siyo mini ɗan kayan kwaɗayi da ya ga ina buƙata. Hakan ya sa na ƙara son ƴan uwana sosai, nake ji da su a raina. A rashin zuwan Hafsu gidanmu da bata yi ne ya sa ni a damuwa, ina kewar ƴar uwata sosai. Babu makarantar boko a yau, don haka muka shirya domin zuwa unguwa ni da Mariya da Aisha. A cikin shiga irin tamu ta san mutanen Saudiyya nake, ba za ka iya ganin komai nawa ba. Gidan Kawu Salihu muka je, inda na yi sa'a na same shi a gida da yaran shi. Suna ganin mu kuwa na ga suna gyaran gidansu. Kawu ya yi murna da zuwa na, ya tarbe ni da ziyaran da na kawo mishi da fara'a, ya ce, Fadima ta yau a gidan namu, a gaishe ki ke ji. Ya kika ji daga ziyan tahiya? Lahiya lau kawu, mun same ku lahiya. Sauran yaran kawu suka zo, muka fara gaisawa da su cikin wasa na barkwanci. Tsawon lokaci guda kuwa da irin kallon wulakancin da na ga matar kawu take mini, wato uwar gidan shi, amma ita amaryan fa faran faran muka gaisa da ita. Na lura da ita sarai, sai kawai na share kamar ban fahimce ta ba. Har gabanta na je na tsugunna na ce, "Gwaggo, mun same ku lahiya?" Kamar ba za ta amsa ba ta amsa mini a daƙile. Na tashi zan wuce ta ce, "Amma dai albasa ba ta yi halin ruwa ba, kamar diyar yar kulu a ce za ta tafi yawon duniya ba kunya, har ta tako kafarta har gida da tsarabar yawon duniya." Jiki a sanye na ɗago da idanuna na dawo inda kawuna yake zaune. Gefen kawu na zauna, inda Aisha ta zo kusa da ni ta zauna. Kawu ya ce, "Kuna can ƙasa mai tsarki abin ku Fadima." Na yi murmushi ba tare da na yi magana ba. Gwaggo daga inda take ta jefo bakinta cikin zance ta ce, "Ai da wannan gara mutum ya zauna a ƙauye ya fi mai." Muka kalle ta lokaci guda ba tare da mun yi magana ba, sai jin muryar Mariya ne tana cewa, "A'a Gwaggo, zato dai zunubi ce, shaidar zina kuma abu ne mai girma a addinin Musulunci." Kawu ya ce, "Saratu, ina raba ki da wannan mugun hali da mugun baki da baƙin hasadan da yake damunki." "Wa nake wa hasada?" Ya ce, "Ai kin fi ni sani. Idan ma diyar yar kulu ta yi wani abin kunya, na ɗauka ke abin ya shafe ki aiko, tunda diyar yar kulu ce. Jinin ɗiyanki ko kin ƙi ko kin so, tunda dai jini ya gauraya ko. Amma dai ko babu komai dai, duk abin da kika yi dai ba za ki raba ni da ‘yar uwar haihuwata ba. Domin kuwa da daɗi babu daɗi ina tare da su. Idan kin ga dama ki faɗi alkhairi ko ki shiru." Shiru kawai ne zuciyata, ina yi wa Allah godiya da ya nuna mini zuciyar kowa a game da ni. Lallai kam na ƙara hankalta. Na kalli kawu a hankali, na ga yadda ran shi ya ɓaci. Cike da nutsuwa na ce, "Kawu kenan, kai haƙuri don Allah. Yadda suke tsammani ba haka abin yake ba, da sannu kowa zai gane gaskiya." Mun ɗan yi hira na bayan rabuwa da kawu tare da wasu cikin yaran shi. Cikin hiranmu ne kawu ke faɗa mini yadda yake yi da innarmu lokacin da Ruƙayya ta kawo mata kuɗi. Ya so a ce inna ta yi amfani da kuɗin ta gyara gidanta, amma sai ta ƙi karɓan kuɗin duka. Ya ce yanzu ya san cewa a matse muke a gidan don rashin wadataccen wuri. Ya ci gaba da faɗin, kowa da irin hanyar da Allah yake azurta shi, mu namu hanyar arzikin kenan Allah ya tusgo mana. Ya mini nasiha sosai kan cewa kada in damu da zancen mutanen gari. Ya ƙara min nasiha da cewa na yi haƙuri, na bar wa Allah komai na al'amurori na, shi zai mini mafita insha Allahu. Na ji daɗin wannan nasiha ta kawu sosai har cikin raina. Bayan wani lokaci muka yi sallama da kawu da yaran shi da niyyar za mu tafi gidan Hafsi. A wannan lokaci na ɗebo kuɗi mai yawa na ba wa kawu da sauran yaran shi, na ce su raba. Kallon kuɗin kawai ya yi tare da yin shiru. Ya kira sunana a hankali ya ce mini, "Fadima, ki bar kuɗin nan a wurinki, gaba za su miki amfani sosai. Ko banza dai aikin ga kinan da ciki, kuma kin san laruran haihuwa yawa gare shi." Cikin rashin jin daɗi na ce, "Kawu kenan, Ko kai ɗin ma dai kana kyamar kuɗin da ya fito daga gare ni ne? Ko ɗaya Fadima, ba haka ba ne, na san cewa zargin da ake miki ba gaskiya ba ne. Gani na dai kawai kina da buƙatar kuɗi domin gina rayuwarku da ta mahaifiyarki da ƴan uwanki. Na yi murmushi na ce, kawu kenan, kar ka damu, ka karɓi kuɗin nan. Ina da kuɗin da zan yi amfani da shi daga ni har ƴan uwana kowane lokaci. Ya karɓa tare da sa mini albarka yana min fatan alkhairi. Jibrin yaron kawu ya ce, Hajiya Fadima, ashe za mu zo karɓan jari a gurinki kenan. Mariya ne ta bashi amsa da faɗin, sai ka zo baka ji ba ko? In har zaka amince da ta zamo shugabanka kenan. Dariya muka sa baki ɗayan mu, muka yi wa Goggo sallama na haɗa da kuɗin, na haɗa da nata kuɗin. A ƙofar gidan su Hafsi kuwa, ‘yar ƙaramar kasuwa ne a gurin inda mutane ke taruwa, manya da yara suna sai da abubuwan taɓawa. Daga nesa tun kafin mu zo aka zuba mana ido, suna kallon mu cikin kallo irin na ƙauyawa. A hankali nake tafiya har muka ɗan gota inda mutane suke. Muryar wata mata ce wadda zan iya ce yarinya ce mai tallan fura take faɗin, wallahi ni dai wannan matar ta bani sha'awa sosai. Ta kusa da ita take cewa, da Allah gafara can, ita ce fa wacce ta fito yawon duniya ƙasa mai tsarki. Ɗayar ta ce, ke waye ya faɗa miki? Wallahi na ji an ce in ƙazafi an kai mata. Na ce ni ce na hana Mariya kula su. A haka muka shige cikin gida abinmu. Hafsi ne ta a ƙofar ɗaki tsaye tana gyaran tsabar shinkafar tuwo da za ta yi. Sarakananta da sauran ‘yan uwan mijin nata suna tsakar gida a gindin wani ƙaton iccen lim. Sallamar mu ne yasa suka juyo baki ɗaya suna kallon mu. Inda suke na nufa na gaida su da girmamawa, suka amsa mana ciki ciki. Mariya ko kallon su bata yi ba domin ta yi gaba abinta. In banda baya ina ba da baya na ji muryar wata daga cikin su na faɗin, kai wannan waye zai ce haihuwar dogon daji ce, duk ta kwaɗe ta yi wani fari kamar balarabiyar gaskiya, daga gani ka san Larabawa sun more ta. Wani irin yawo mai ɗaci ne na ji a bakina, a haka na daure dai cikin ɓacin rai. Maimakon Hafsu ta yi farin ciki da zuwa na, sai ce mini da ta yi, lafiya kuwa? Ba mu jira ta a gida ta zo ta same mu ba sai mu biyo ta har gida. Bata ji daɗin da muka shigo har gidansu haka ba da ciki a jikina. Duk da duhun da nake gani a wannan lokacin bai hana ni wayan cewa ba, don kada mu taru mu zamo ɗaya da ita. Na yi mata murmushi mai cike da takaici na ce mata, na ji kewar ganin ‘yar uwata ne yasa na biyo ki har gida domin na ganki, tunda na ga kin ɗauke ƙafarki a gidanmu. A dole ma in ɗauke ƙafata Fadima, don ina baƙin ciki da ganin wannan cikin da ke jikinki. Mariya wacce kuwa ko zama bata yi ba ta ce, Anti Fatima, ki tashi mu tafi. Tana mai ƙoƙarin jan hannuna da kuma jan hannun Aisha zuwa waje. Na ce, Mariya, bara in shiga ɗakin ‘yar uwata an gani mana ko da sau ɗaya ne. Muryar mijinta muka ji daga bayan mu yana cewa, a'a, ‘yan takarin Makka, yau ku ne a gidan namu. Wani irin kallo ya mini na renin hankali. Mariya ta ce, gara da takari da ‘yancin amana masu raba zumunci da ƙarfin tsiya. Mariya, Hafsu ce ta yi magana, kar ki kawo mutane rashin kunya da ɗiban albarka fa, don ke kin ce baki da kunya. Ita wacce ta yi laifin ta daure ta yi shiru, sai ke ce za ki dinga yi wa mutane fitsara. Zaman da ban yi ba kenan a ɗakin ‘yar uwar tawa, ‘yar uwar haihuwa ta, wacce ita ce tun muna ƙarama uwa guda uba guda. Yau gashi duniya ta ziga ta tana wulaƙanta ni akan tuhumar da ake mini. A hankali na ɗago da kaina na kalli Hafsi ido cike da hawaye na ce, a gaskiya Hafsi, ban taɓa tunanin haka daga gare ki a rayuwata ba. Na ɗauka cewa ko duk duniya za su guje ni su juya min baya, ke ce mutum ta farko da za ki fara runguma ta bayan mahaifiyata. Na girgiza kaina cike da takaici da jin haushi na ce, sai kuma gashi ke ce a gaba wurin nuna mini kyama da tsana da hantara. Kan na ƙarisa zancen, Hafsu ta caɓe zancen da faɗin cewa, oho, kin ɓata rayuwarki shine zaki zo kina min wani magana, so kike ki kashe mini aure na, mu koma gida mu zauna mu lalace kenan. Duk yanda na so na ɓoye hawaye na a wannan karo hakan ya gagara, sai da hawaye suka zubo min daga idona suka zubo ƙasa don haushi da takaici. Shi ko mijin nata ya ce, a to in ma dai kin biye mata matsalar ki ce, domin ni wallahi har na fara shakkar haɗa zuri'a ma da ku ko ashe dama Yabon banza kawai ake muku. Mariya ta ce, mutumin banza dai kai ne mutumin banza, kuma mutumin banza ma mutumin wofi. Ban bari ta ƙarisa ba na rufe mata baki, na ja hannunta muka fice daga shiyar ‘yar uwar tamu rai a ɓace. Yau dai kan ‘yan gidan da suke hira sun yi tsir, suna son su jiyo maganar da ake yi a lungun Hafsi. Rai a ɓace muka fice dukkanmu cikin tashin hankali. Tun a ƙofa Mari yake ta kuka, tana ƙoƙarin faɗa wa inna irin cin mutuncin da Hafsa ta yi mana da mijinta suka yi. Murmushi kawai na ga inna ta yi, murmushi ne mai cike da takaici, ta ce, Hafsi, Hafsi, halin Hafsi sai ita. Duk yanda na so na yi bacci a wannan dare na kasa, juyi nake kawai. Ina ta sake-sake a zuciyata ta yadda zan bullo ma wannan al'amari domin warwaro da gaskiya. Na san cewa duk yadda zan yi bayanin cewa ina da aure ba za su taɓa yadda da ni ba in ba a ga zahiri ba. Hakan ya sa tun farko na ja bakina na yi shiru har zuwa ranar da gaskiya za ta bayyana, tunda na san komin daren daɗewa za ta bayyana. Amma yanzu ya zamo dole na faɗa wa ‘yan uwana gaskiya ko da ba za su yarda da zancena ba. Duk yadda na so in ba wa zuciyata haƙuri akan abin, abin ya faskara. Da zarar na tuno da kalaman Hafsi da mijinta sai in ji wani ƙululun baƙin ciki da hawaye suna zubo mini. Washe gari da safe wayana da ke hannun Abdul suna gim da Aisha muka ji yana ƙara. Da mamaki muka kalli wayan ɗin, kallon mamaki. Mariya uwar rigima ce ta ɗauka cike da gindimi ta ce, salamu alaikum. Zinda ta yi ana Fadima, Fadima, ya sa ta yi saurin kawo mini wayar ta manna min a kunne na. Muryar Salima ce na ji tana faɗin, Fadima, mutanen Najeriya. An shiga Najeriya an manta da mu. Da murna ta nan na ce kwana biyu kenan ban yi farin ciki ba na kira sunanta. Mun kai wani lokaci muna magana da ita a waya, tana faɗa mini yadda Sharif ya dawo ya haukace. A hankali na tambaye ta Aziza ta bar Saudiya, ta faɗa mini abin da ta sani, ta shaida mini cewa ta dawo Najeriya ita ma. Na yi murna sosai duk da ba gari ɗaya muke da ita ba, na ji daɗin haka. Bayan gama wayanmu ne na tuno da lambar Hajiya Umma da ta bani, ba da ɓata lokaci ba na kira layin ta ya shiga. Da farko bata gane ni ba, daga baya ne na mata bayanin cewa ni ce. Ta ce, haba Fatima, tun da kika tafi nake ta jiran kiranki amma shiru, na ɗauka ma mun rasa ki kenan, ba za ki ƙara biɗan mu ba. Na ɗan yi murmushi na ce, zan biɗe ki mana Hajiya, ai kawai wayan nawan ne dai, ai ba zai yiwu in manta da halacci ba. Hajiya Umma ne ta buƙaci na bawa inna ta waya su gaisa. Ba tare da tunanin komai ba na bawa inna waya suka gaisa da Umma. Bayan gaisuwa ne da kuma jajantawa irin ta manya, Hajiya Umma ke tambayar inna, mai gidan nawa ya samu zuwa ne? Duk da mamakin da ya rufe inna sai ta wayan sai ta ce bai zo ba tukunna. Hajiya Umma ta ce to zai zo insha Allahu. A gaishe da Fatima. Ai Fatima ƙuruciya ne yasa har ta aikata hakan. Bai kamata ta yi wauta ba, bai kamata kuma ta taho ba tare da umarnin mijinta ba. Ina gefe ina kallon irin yadda suke magana. Ina ji dai ban san me suke ba, ina kuma kallon inna da take min kallon mamaki, sai na ji jikina ya mutu a lokacin ɗin baki ɗaya. Wannan kenan cikin littafin Zainab Idris Makawa, Fadima ‘yar Takari. Tunda mahaifiyata ta gama waya da Hajiya Umma na ga jikinta ya yi sanyi, amma bata ce mini komai ba, kawai ta share zancen. Tun ina ɗari-ɗari da ita har na saki jikina, shirun da na ga ta yi ne ya sa na ɗauka ai ba komai Hajiya Umma ta faɗa mata ba, sai kawai na saki jikina na ci gaba da harkokina na yau da kullum. Bayan wayanmu da Salimat da kwana biyu sai ga ta har Dogon Daji. Na yi farin ciki da zuwan Salimat, ko ba komai na ɗan rage samun zargin da 'yan ƙauyenmu suke mini. Ganin dan ƙarerriyar motar Yusuf mijin Salimat da ya zo da ita, ba na shakkar komai. Inda suke tambayar mijin Salimat a masallacin da aka yi sallah labari na, wani ke ce masa ashe tare ma muka yi zama da Fadima a Saudiya. Yusuf bai san me suke nufi ba, don haka ya ce musu a'a, da matata ce suka yi karatu a can. Sai kawai ya shiga yabona ƙwarai kuwa a gabansu, yana faɗin gaskiya sun yi dace da yarinya mai ilimi da hazaƙa a garinsu. Ya kuma yi musu bayani da taimakon da nake musu har ma matar shi ta kammala karatu saboda ilimi da kuma tausayina da kuma makarantar da muka yi. An yi dace. Wani abokin mijin Hafsi a masallacin a lokacin da ake wannan hirar da Yusuf yake tambaya, kenan kana nufin Fadima ta yi karatu a Saudiya? Baban Asma'u Yusuf ya ɗan yi dariya ya ce sosai ma kuwa, ta haɗa digiri ɗinta a can Madina.
Kan su ci gaba da hiransu ne wayan shi yayi ƙara, hiransu ta katse a lokacin da harshen Larabci muke magana da Salimat, ta yadda na san cewa innarmu da Mariya ba za su fahimci maganar ba. Na shaida mata da cewa kada ta faɗa wa inna na yi aure please, ban ɓoye mata matsalar da nake fuskanta ba da duk zargin da ake mini a cikin gari. Ranta ya ɓaci ƙwarai da gaske da jin cewa cikin da ke da uba, uba ma kamar Sharif ake sheganta shi don rashin sanin darajar ɗan adam. Ta ce mini ki bari kawai, dole zan sanar wa inna gaskiyar magana ko ba za ta fahimta ba. Da sauri na ce mata da Allah kada ki ce wa inna komai, ki bari sai Sharif ya zo da kanshi tukun. Ban san ko yana ina ba, ban san ta ya inna za ta ɗauki maganar ba. Muna nan har Mariya ta gama mana girkin abincin da ta dafa mana shinkafa da mai da yaji da salad da aka yanka. Ƙaton sabon tabarma na shimfiɗa mana a cikin wurin ɗin. Abdul aka tura ya kira baban Asma'u inda ya shigo har ciki don cin abinci. Mu ma Mariya ne ta zuzzuba mana har da su Aisha da Abdul. Mijin Salimar ya ce a Sokoto za su kwana, don haka mu saki jikinmu. Sai muka yi ta hirar mu hankali kwance, inda Salima take ta yi mini bayani na sun zuwan Sharif zai iya gane cewa bana cikin ƙasar Saudiya. A gaskiya ta so ta faɗa masa cewa ina Najeriya a lokacin da ya zo cikin gidanta cikin tashin hankali, amma tsoro ya hana ta don gudun kada ya yi ƙaranta ga hukuma akan ta san da ɓacewar matarsa. Ga kuma gwamnatin Saudiyya da tsanani akan doka sosai. Na yi murmushi na ce ba zai yi ƙaranki ba. Ta ce min ke dai baki ga yadda hukuma suke ta bincike akan zancen nan ba ne, in kika ga hukuma za ki ɗauka duka hukuman Saudiyya ne suke neman ki. Tunda ta ga motar baƙi a ƙofar gidanmu ta kasa zaune ta kasa tsaye sai da ta shigo gidanmu. Ganin Salimar ne kawai take so ta samu abin faɗi. Sai da yammaci suka bar garin Dogon Daji zuwa cikin garin Sokoto inda za su kwana. A katafaren hotel mai suna mai amsa suna Five Star suka kwana. Da za ta tafi na bata kuɗi domin ta siyo min 'yan kayan buƙatu na mata, saboda tun da na shigo Dogon Daji ban shiga cikin gari ba. Gashi ina cikin gidanmu ko ina bana zuwa. Washe gari da safe muka haɗa musu breakfast saboda za su dawo su karya, cewar Salimat. Inna ne ta sa aka yi musu fura mai matuƙar kyau na shinkafa zalla 'yar asali dakan hannu. Sai kuma man shanu da daddawa da kuka duk ta haɗa wa Salimat tsaraba tun da ta kawo mata man gyaɗa ta ce a ba su shi, inda kawo kuwa ya yi wa mijin anti tsarabar zuma mai kyau. Fiyowa ne ce ya yi haƙuri da shi, babu wani tsaraba a ƙauye. Salimat ne ta yi min siyayya a cikin garin Sokoto, domin kuwa daga gani saƙon nan ya fi ƙarfin kuɗin da na bata. Duk wani abin da ta san cewa zan buƙata sai da ta siyo mana da ni da Aisha, har ma da Mariya da Abdul sai da aka yi musu tsaraba. Na rasa bakin da zan musu godiya na wannan ɗawainiya da suka yi mini. Gashi kuma su ɗin kuma su ma suna ta murna da tsarabar da aka kawo musu, har ma da inna da abokan arzikinta da suka haɗu, har suna faɗin wai kayan sun yi yawa. Da za su tafi duk sai na ji babu daɗi a raina, kamar na bi su nake ji. Ta mini alƙawarin za su dawo ba da daɗewa ba tunda sun ga garin. Kamar haɗin baki su Salimar suna tafiya. Washe gari kuwa muka ji tsayuwar mota a ƙofar gidanmu. ‘Yan mintuna kaɗan sai gashi ana shigo da kayan masarufi, su shinkafa 'yar gwamnati, siga, tumatir, man toki, man sauran tarkace. Mamaki kowa yake yi, waye ya kawo mana wannan kaya haka? Duk mamaki ya kama ni sanin da na cewa jiya su Salimar suka bar garinmu, don haka ne na san cewa ba su ba ne dai suka dawo. Ruƙayyat ce ta shigo gidanmu da sallamarta daga cikin ɗakin inna da nake kan gado. Ban san lokacin da na daka wawan tsalle da ihu na na fito waje ba. Da mamaki ta ce, "Fadima." Sai ta kalli inna da Mariya da mamaki ta ce, "Yaushe Fadima ta zo Najeriya babu labari?" Rungume ta na yi cikin jin daɗi da murnar ganin juna, muna gaisuwa irin ta Larabawa. Mariya dariya take mana duk idanunmu da ƙwalla. Ko babu komai ganin junanmu ya sa zukatanmu ya tuno da wasu abubuwan da suka faru da mu a can. Can ta sake ni ta juya zuwa wajen inna ba tare da ta yi magana ba. Ita da mijinta suka shigo da wannan kaya, wannan karo har da mijinta ne. Da sauri na koma na ɗauko naifal ɗina na lailaya na koma kamar ba ni ba. Bayan mun gaisa da shi da mutunci da girmamawa, mutumin ya kasance mai fara'a da son mutane, har da zan Aisha ta zauna jikin shi. "Koyaushe kika shigo Najeriya, Fadima?" Na yi dariya na rashin gaskiya na ce mata na kai wata guda fa.
Ta ɗan juya inda Inna da Mariya suke zaune ta ce, gaskiya ba a kyauta mini ba a ce kina cikin ƙasan nan amma ba ni da labari. Haba dai Fadima. Yar dariya kawai ne mata na ce mata, kin san tun da na shigo dole ne zan bi ɗaki ko? Ta ce yanzu kuwa tun sati 2 da suka wuce muke son zuwa mu duba Inna, sai kuma hakan bai samu ba. Sai gashi yanzu muka samu lokaci muka zo. Bayan gaishe-gaishe da muka yi tsakaninmu da kuma Inna, sai hiran bayan rabuwa ya fara. Na mata godiya da ɗawainiyar da take da iyayena da ƴan uwana. Ta ce mini, Fadima, duk abin da na yi musu ke ce sila, domin kin fi komai ƙarfin komai a gurina. Murmushi na yi mata. Duk hiran da muke da su bata gane halin da nake ciki ba. Na yi murna ƙwarai da na kula da cewa san bata gane ina da ciki ba. Kusan za su iya cewa za su wuce ne take tambaya na labarin Sharif, sai daga bana ya faɗi saboda ambatar sunan Sharif da ta na ce mata ai na bar aiki a gidan shi tun bayan barin ta ƙasar Saudiya. Kamar da masaniya sai kawai ta shiga ba su labari, ba wasu Inna da mijinta labarin Sharif, irin arziki da kuma taimakonmu da ya a lokacin da muke Saudiya. Na tambaye ta labarin Hajiya mai sharwali, ta ce min bata san mun dawo Najeriya ba sai kwanan nan da ta ga wata maƙociyarmu ta can Saudiya take faɗa mata cewa Hajiya na cikin garin Kano. Bayan tafiyar Ruƙayya na yi wa wacce na yi wa alƙawarin shigowa Kano ba da daɗewa ba insha Allah. Mariya ta kalle ni a lokacin da nake ƙoƙarin cire naifal ɗina ta ce, gaskiya Anti Fadima, ina son irin wannan shigar take, zan yi ƙoƙari in koya domin na iya. Na yi murmushi na ce mata za ki iya nan gaba insha Allahu. Inna ne ta raba tsarabar Ruƙayya ta aika wa Kawu Salihu da kuma Tumba har gidansu ɗan Isa ta aika musu. Na sa rai za su dawo da shi kamar yadda suka yi min a tsarabar da na ba su, sai na ji shiru har dare. Malam Musa mijin Hafsi suka haɗu da abokin shi a masallacin da suke hira. Bayan sun gaisa ne aka fara hira. Abokin ke ce mai, yau kusan kwana 5 ina so mu haɗu da kai mutumina. Musa mijin Hafsi ya ce, me ke faruwa kake son gani na haka urgent mutumina? Ya ce maganar ƙanwar matarka ce baƙuwar Saudiya. Uban tsaki ya ja ya ce ba na son jin labarin wannan fitsararriyar yarinya, babu kunya a tare da ita, ta je har zuwa ƙasa mai tsarki kawai ta yi ta fasikanci. Wani daga cikin majalisin ya karɓe zancen da faɗin, in faɗa ma duk matan nan masu zama can a Saudiya aikin da suke yi kenan na bibiyar mazan Larabawa kawai don son tara dukiya. Musa ne ya ce to ita wannan ba abin da ya kai ta ba kenan, gashi wannan baka ga hadda tsaraban cikin shege ta dawo ba. Duk suka sa dariya suna ta magana tare da cewa Musa shine zai zama uban ɗan tunda shine mijin yayarta, dole dai ko ya kula da ɗan da za a haifa. A haka suka yi ta jinsa da hira, yana sakin layi yadda ya so, yana ta aibata ni. Wannan mutumin da suka haɗu a masallaci da mijin Salima ya ce masa, Musa, ka tabbatar da cewa cikin shege ne da ita ko kuma mai uba? Shin ma tukunna Musa, ka san cewa wannan yarinya har digiri ta yi a Saudiya? Dariya suka sa mai suka ce digiri, digiri na 'yan iska ko? Yaushe ka je har ka ji cewa ta yi karatu? Za ku fara ƙirƙiro sabon zance kenan ko kuma ko? Ya ce musu ni ban ma tafi ba, amma wadda ya je Saudiya kuma shahidi ya faɗa mana. Nan ya kwashe abin da ya ji ga mijin Salima ya faɗa musu. Dariya Musa yayi ya ce ashe bai da wuyar shigarwa a wannan lamari tunda har ya yadda da zancen bako. Wani ire-iren mutane ne da muke shashanci da su, kawai shine ya zo yi wannan abin ɗin yake bayani don wai tsiya-tsiya na dawo Najeriya babu komai sai wahala. A haka dai suka yi ta sakin maganganu na ɓatanci marasa daɗin saurare. Duk wannan shari bai sa Basiru ya yarda da zancen su ba, shi dai kan ya ga gaskiya ga zahiri ga zancen mijin Salima, don haka ya ɗauki alwashi sai ya gano wani abu game da zancen nan nawa. Yau dai da suka tafi makaranta aiki ya ba wasu Mariya mai wuya, yadda ya san cewa babu wadda zai iya yin wannan aikin kai tsaye. Dare wurina ta zo don in koya mata, Allah dai ya taimaka na mata shi yadda ya kamata, yadda na fahimta. Hakan ya sa ya san cewa maganar mijin Salimat gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Nan ya gano cewa akwai wani ɓoyayyen al'amari a tare da ni wadda ba na son a sani ƙila. Tun daga wannan lokaci yake ƙoƙarin taimakawa 'yan uwana a makaranta. Ko yaushe yana zaune ne babu abin da ke damunsa, kamar yadda ni ma nake zaune ba abin da ke damuna sai kewan Amal da Salim. Tun da na zo nake cikin tunani nake tuno da su, sai gashi gaskiya a yau dai Na yau ya fi na kullum, dan na tashi da safe ne da yawan tunaninsu da yake cikin raina. Na ɗauko wayana na kunna hotunansu da muka yi, nake ta kallo cikin wani wurin da na stories nasu. Ba kowa ne zai san da akwai hotunan a ciki ba. Ban ƙarisa kallo ba sai ga inna ta sa hannu, inna ta hannunta ɗauke da ganyen zogalen da na ce ina so in ci a yau da ta samo mini. Sai na bar wayar na tashi zuwa wurin gyaran ganyen. Mariya ta ɗauki wayar tana kunnawa, kawai ta dinga kallon hotuna, har ma da hotunan da na yi da Sharif lokacin da muka tafi ƙasashen waje tare da shi har ma zuwa Dubai, wadda duka duka a nan ne nake cewar alhamdulillah. A nan zan dakatar a cikin labarin Fadima ‘yar Takari kashi na 33. Mu garzaya zuwa kashi na 34, wadda shi ɗin ma a tare suke, domin jin yadda za ta kasance. Mariya ta ga hotuna tana nazarin su, to me zai faru? Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza.